Mana shi.
Nawa za a cire?
100,000 za a cire.
Cajin ka 30,000.
Haba ɗan Fulani, don Allah kai mun sassauci mana.
Matsalan talakawa kenan, duk yanda kai ƙoƙari ka taimaka musu ba za su gani ba. Kai talaka, in baka iyawa ka matsa min ƙofan kamfani, akwai masu zuwa.
Shikenan, ka cire 130 sai ka ban 100,000.
130. Yi sauri ka sanya fasfo, kaga wasu suna jira a layi.
You be mumu. You think say you dey wise?
100,000 nan na sallame ka. Ka dinga zuwa kullum, ka ji ko coma? 130. Aradu 1,000 da naira 30 na cire. Wayyo Allah kuɗina, wayyo Allah kuɗina ba.
To masoyanmu masu kallon shirye-shiryenmu, muna yi wa kowa fatan alkhairi. Idan har kuna so a yi muku tallan kasuwancinku kowane iri ne ta wannan salon na cartoon comedy, to ku yi magana ta wannan number ko ku turo mana saƙonninku ta message. Mun gode.
Rayuwa tana buƙatar tunani. Abubuwa guda biyu ne matuƙar mutum ya fahimce su ba zai wahala ba a rayuwa. Na ɗaya shine arzikinka. Arzikinka waninka ba zai ci maka ba. Duk inda kake sai arzikinka ya biyo ka. Saboda haka babu buƙatar ka hana kanka sukuni akan abin da Allah bai ƙaddara maka ba. Na biyu shine aikinka. Aikinka babu wanda zai yi maka. Saboda haka ka dage wajen yi wa Allah biyayya. Domin Allah ba zai baka sakamakon abin da baka aikata ba. A rayuwa kowa ta kanshi yake yi. Yi ƙoƙari ka aikata abin da zai amfane ka duniya da lahira. Ya Allah ka ba mu dama da ikon aikata alkhairi. Ina yi wa kowa fatan alkhairi.